HBC.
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 Ke gabatar muku da.
Wasu siffofi ne guda 10 idan matashi yana da su, to dandanan zai ja hankalin mace sama da mai kuɗi ko kyakkyawan gaske.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin sa kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau wannan channel mai albarka zai tattauna akan wasu siffofi guda 10 waɗanda maza ya kamata su kwallantu da su ko su yi ado da su, domin su ne suke saurin jan hankalin 'yan mata su aminta da su, kuma hankalin kowane 'yan mata ko kuma budurwa a kowane lokaci tana bincike ne game da wani saurayi wanda zai zama abokin rayuwarta. Duk da akwai siffofi da yawa waɗanda 'yan mata suke nema ga wajen maza, musamman siffofi na zahiri ko kuma na dukiya. 'Yan mata suna son kyakkyawan namiji kamar yadda shi ma saurayin yake neman kyakkyawan mace. To 'yan mata kuma da yawa sukan so su samu saurayi ko miji wanda yake mai kuɗi, mai abin hannu. To amma a zahiri, duk da 'yan mata sun shagaltu da neman kyawawan samari da kuma masu kuɗi, to mata abin da suke fara nema su samu, ko da ba shi da kyau kuma ko da ba shi da kuɗi, wasu siffofi ne waɗanda yanzu za mu tattauna su insha Allahu. Ku dai ku biyo mu domin fa'idantuwa da waɗannan siffofi. Siffa ta farko ita ce amincewa da kai. Mace tana son ta samu saurayi wanda ya aminta da kansa. Ta yaya ake gane cewar saurayi ya aminta da kansa? Ta yanda zai kasance kansa da fuskarsa da zancensa da dukkan wani nuni da yake yi, yana yi ne da gaske ba tare da taraddadi ba, kuma yana sa abin da cewar lallai wannan burin da yake so ya tabbatar abu ne wanda shi ne na farko wanda yake jan hankalin mace. In dai har ta fahimci namiji cewar ya aminta da kansa, duk abin da yake yi yana yi da siƙa bin nafs, ma'ana ya aminta da kansa, yana yi da confidence, to lallai mace tana son irin wannan namijin. Sai siffa ta biyu, ɗabi'u. Ɗabi'u ababen so ne sosai a wajen mata, domin da yawa za ka ga mata sun je wajajen masu kuɗi ko sun auri masu kuɗi saboda rashin ɗabi'a mai kyau, kullum ana cikin rigima, kai ƙarshe ma auren baya iya yin nisa. To don haka duk mutumin da yake da ɗabi'o'i kyawawa ko saurayin da yake da kyawawan ɗabi'u kuma baya yin wasu abubuwa waɗanda za su tozartar da ɗabi'unsa, to lallai mace tana son ta sami irin wannan, ta yanda dukkan zantukansa, ayyukansa da dukkan wasu tasarrufat ɗinsa yana yin su ne akan ɗabi'u na gari. Sai siffa ta uku, kwaɗayi. Tana buƙatar saurayi mai kwaɗayi. Wane irin kwaɗayi? Ma'ana mai buri. Mace ba ta son namijin da ba shi da buri a rayuwa. Kullum so take ta samu namijin da burinsa ya ga ya zai ya ci gaba, ya zai ya ga ya dage domin ya tabbatar da manufofinsa ko ya cimma, ya kai ga gaci domin ya cimma manufofinsa. Mace ba ta son mai zaman banza ko cima zaune. Tana son wanda kullum burinsa ya za a yi ya ci gaba. Amma fa burin ba buri na zuciya kawai wanda zai tsaya a kan burin kawai ba, a'a, kana da buri kuma kana yin aikin da za ka ga ka cimma wannan burin naka. Sai siffa ta huɗu wacce take jan hankalin mata game da maza shine tausasawa. Lallai 'yan mata suna ƙoƙari ko suna kokawa ko suna rububin samun saurayi wanda yake mai taushi, wanda yake a cikin mu'amalarsa tare da ita yana tausasa mata. Kuma 'yan mata suna ba da muhimmanci ne game da namijin da yake yaba irin yanayin rayuwarta, ma'ana wanda.
Rayuwarta take burge shi kuma yake tausaya mata akan wasu kurakurai da take yi. Sai dai shawara a nan, kada kuma maza su wuce gona da iri wajen tausasawa, domin idan har ka cika tausasawa mace kuma sai kuma ta zo ba ta son irin wannan tausasawar da ta ƙure. A'a, kaffa kaffa, komai za ka yi ka yi sama sama. Domin a bidiyon mu na baya ma akwai siffofi da muka kawo waɗanda mace a ƙa'ida tana son namiji wanda yake mai zafi, amma kuma ba zafin yayi yawa ba, kuma tana son mai tausasawa, kuma tausasawa ba ta yawa, ma'ana baina baina. Wannan ya yi daidai da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar ita mace an halicce ta daga tanƙwashashen haƙarƙari, in ka yi ƙoƙarin ka miƙar da shi zai karye, in kuma ka bar shi haka zai ci gaba da kasancewa a kan haka, sai a ciza a busa, a ciza a busa, ana sara ana duban bakin gatari. Sai siffa ta biyar da take saurin jan hankalin 'yan mata zuwa ga samari shine sadaukarwa. Sadaukarwa, duk lokacin da saurayi ya zama mai sadaukarwa ga budurwa, to a wannan zamanin lallai 'yan mata sun fi zaɓin irin waɗannan samarin. Lallai tana so ta zauna a wajen saurayin da zai dinga sadaukar da lokacinsa ne, dukiyarsa ko kuma dukkan wani abu. Ba ta buƙatar wanda bai damu da ita ba, bai kuma baya saurarar buƙatunta. Yana daga cikin siffofi manya waɗanda 'yan mata suke buƙata ko yake jan hankalin 'yan mata zuwa ga samari shine irin ƙarfin hali da saurayi yake da shi wajen sadaukar mata da kowane irin abu ne. Sai siffa ta shida shine annazafa, wato tsarki, tsafta. 'Yan mata suna son samari masu tsafta. Don haka yana daga cikin siffar da take ja hankalin 'yan mata ta sa su dinga kwaɗayinsa, to lallai ya kasance tsaftatacce. Kuma abubuwa da yawa sukan sa 'yan mata su guji samari, amma babu kamar ƙazanta. Yana daga cikin abin da ya kamata 'yan mata, samari su kula da shi shine na farko, gyara tsaftace farce, sanya turare wanda ya dace, kuma ya ci gaba ya so ya dinga sanya kaya kyawawa waɗanda za su ja hankalin 'yan mata. To wannan tsafta tana daga cikin abin da take jan hankalin 'yan mata. Sai siffa ta bakwai shine saurayi ya dinga girmama irin halayya ko ɗabi'a, ko ya dinga girmama irin ra'ayin da 'yan mata, ma'ana ya dinga girmama ra'ayin mace. Mace tana so ta samu, ita ma ta samu kasancewa mai 'yancin kanta wajen tunani. Kada ko da yaushe ka ce sai ka canja mata tunaninta ko ta kawo maka shawara ka ƙi yarda da ita, kai in ba ra'ayinka ba babu wani abu. Don haka mace tana buƙatar namiji wanda zai dinga girmama ita ma nata ra'ayin, domin ta ji cewar ita ma kanta tana da wani 'yanci na ra'ayi ko faɗar baki. Sai ta takwas shine gaskiya. Gaskiyar namiji tana saurin jan hankalin mace. Mace ba ta son saurayi mai ƙarya ɗan yaudara. Ko da za ta ji labarinsa a wani gurin, idan ya zo to za ka ga 'yan mata suna gudunsa. Don haka 'yan mata suna buƙatar saurayi mai gaskiya a zantukansa da dukkan wani mu'amala da zai yi da ita, domin 'yan mata suna tsoron su samu saurayi wanda yake maƙaryaci ne. Don haka ko da yaushe suna lura da irin abubuwan da yake yi da kuma irin abokansa domin su gane irin yanayin gaskiyarsa. Sai ɗabi'a ta tara shine kau da kai. Mace tana buƙatar saurayi ko namiji mai kau da kai. Idan ya ga kurakuranta, ba ta son tana ana ganin kuskurenta a faɗa. Tana so ko da ta san ta yi laifi, to ba ta so ana gani a faɗa. Haka tana buƙata ko kuma wani abu wanda yake na shirme a dinga yi mata dariya. Ko da ta yi abin shirme, ka kame ka yi kamar baka gani ba. To lallai wannan hankalin mace Kuma yana daga cikin abin da yake kawo mata, yake sa mata su kawo kansu da kansu wajen saurayi. Sai ɗabi'a ta 10 shine saurayi ko namiji ya dinga karɓan matarsa ko budurwarsa a halinta yanda yake. Ma'ana tana da wata ɗabi'a ce lallai sai ya canza ta. To mace ta tsani irin namijin da zai ce lallai sai ya canza ta, saboda kowane ɗan adam akwai irin tsarin halitta da Allah ya masa da kuma ɗabi'a da Allah ya masa. To ƙoƙarin ka ce sai ka canza ɗabi'arta ko sai ka canza tsarin rayuwarta wanda Allah ya halicce ta a kai, to wannan mace za ta guje ka, kuma babu macen da za ta so ta zauna da kai. Don haka a halin da take ka zauna da ita a haka, illa iyaka kawai nasiha da tunasarwa wannan shine. Matuƙar wannan halin ba na saɓon Allah ba ne. Ma'ana abin da ake nufi shine akwai samari waɗanda suke tunaninsu mai ƙarfi ne, to lallai a ce wai sai shi ma matarsa ta zama mai irin tunaninsa, to ba zai yiwu ba. Idan macenka ta zama mai irin tunaninka, to ai zaman ba zai zauna ba, ba zai yiwu ba. Saboda ba a sarki biyu a gari ɗaya ake cewa. Don haka waɗannan su ne siffofi waɗanda idan samari suka yi kwalliya da su, to lallai za su yi farin jini ga 'yan mata, in kuma masu aure ne, to aurensu zai zauna lafiya. Fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu kasance masu gaskiya a kowane tasarrufat ɗinmu da kuma ayyukanmu da zantuttukanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.